Wanda ya wakan lam yalid wa lam yulad, suwa suka kama shi? Yan Tijjaniya Najeriya suka siyo shi, suka kama shi, suka mika shi ga court. Inda muna ayyada wannan, da bai zai samu kama shi? Da aka kama shi kamar yadda aka yi ma wani da ya faɗi kalman bashi, aka yi gangami, aka je aka goya mishi baya. Gangami aka yi, aka je aka goya mishi baya da ya faɗi kalman ɓaci zuwa ga janibin Annabi Muhammad, wanda wannan kalma duk mai hankali da basira idan ya kwantar da hankalin shi ya saurari wannan kalma, ba mu maganan jahizi ko rashin jahizi, maganan da muke yi nuna nakasu ne ga darajar Annabi. Wannan lafazin, Malam Hashir, na gama ka da Allah, yanzu tsakanin na da kai da zaman da ake yin ga, in zo in ce abu ya taso ina buƙata ko ban buƙata, na wadata, ni ne mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi kasan ga, zai madiyana aure, ina gayyatar mutane, duk wadata na, akwai talakan talau talau, saboda zaman yau da gobe ya sayi ruwa ya kawo, wani ya kawo shinkafa, wani ya bani shanu, duk wadata na. Al'adarmu ne, haka muke yi. Sai sa da zuwa mini in fito sai a ce a Malam Ashiru daga Gaskiya TV shine ya ba da shinkafa kwataku biyun ga, ya ce saboda abin da za a yi na addu'an yayanka ko ummanka ko auren diyanka ko wani abu a kawo. Sai ya ce ku gaya mishi ba na buƙata, taimakon nashi ne, ba na so. Saboda Allah, girma na girma maka. Idan mutum baya kaunanka, baya kaunan nan, baya kaunan duk ma'aikatan nan, na san shi makiya abin ga Gaskiya TV ne. Ka san kuna da makiya, ka gane ko? Saboda ni ma ina da wani nawa TV da nake so ya shahara, na ga kuna wuguce ni. Sai matsala ta taso, sai na ce da Ashiru, kowa ya san ni makiyin shi ne, da maninjan shi da daraktan shi, kai kowa ne ma ba na buƙata. Shi yasa wani ma ko shin nan an gama shi da wayannan ne ko ba gama shi ba?
An gama shi.
To idan wanda baka so, baka ganin girman su, kana ganin su kaskantattu ne, walakantattu ne, ka ambaci sunan su, sai ka gama da shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wannan mutum ya kai a tashi duniya a jiya mishi gangami wai yana kare tauhidi, shi yasa za a je kare tauhidi? Wannan shine ma'ana kare tauhidi, a faɗi kalma na bashin Annabi Muhammadu. Baka ji wani ya ce Annabi babba dan babba, ya fito ya inkari, ya ce wa wannan magana ne na yan bidiya, don me ake ce ma Annabi babba dan babba? Ba ku don Allah jama'a ku yi hankali da irin wa'annan.
Haka shi.
Wai an ce Annabi babba dan babba, wai wannan magana ne ta bid'a, saboda kar ya sa hadisin Muslim ne, inna bi wa abaka finnar. Sai sa Annabi ba a ce mai babba don babba. Ya laita haula, ina mamakin duba gaban manzon Allah aka ce mai sayyiduna wabnu sayyidana, wabnu sayyidina, shugabanmu dan shugaba, wa hairuna wabnu hairina.
Hadisi ne.
Kwarai.
Na zan samu hadisi.
Abin mamaki, ya kai wayan ga hadisai yake ɓuya a cikin kwakwalwar mutane.
Na zan samu ga hadisi.
Shaurin Tijaniya mana, saboda mu muke so Annabi, duk hadisan da ya samu Annabi namu ne, duk abin da ya san darajar manzo Allah namu ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashabu sunan, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. To ku roka mini Allah lafiya. Wani lokaci ina gani kamar tamu ya kai da za mu zamana mu karanta littattafan hadisin nan kakaf, ko da na fasaran gatari kan mutuwa zo doke mu hanya.
Baka kusa mutuwa ba.
But it's very crazy, kaman irin wayan gama ganganu yana fita bakin musulmi da da'awan mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce mishi shugaba dan shugaba, sai ya ce shugaba shine Allah. A nan nake so in zo maka da wani lafazi. Yayin da aka zo bayanin hakkin Allah madaukakin sarki, sai a nuna ba komai ba kowa sai Allah. Yayin da aka zo babin tawadu'u, sai a manzon Allah da kansa ayoyi su sauka yana karantawa domin kowa ya shiga saisayin shi. Ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ina tabi'u illa ma yuha ilayya. Ban san me za mini ba lahira, abinda nake bi wahayin da aka yi mini kawai. Malam Ashiru, mun je lahira yanzu ko ba mu je ba?
Ba mu je ba.
Kai baka sa abin da zai ma annabi ba lahira?
An koro mana.
Eh, ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda yana da masayi? Ka yadda shine babba?
Sosai.
Ka yadda shi zai ba da ceto?
Na'am.
Amma ma adri ma yafalu bi wala bikum. Shi ya ce bai san me za mini ba. Me yasa kai ka yadda kamar shine zai zama sababin ceto, shine zai kaza, shine zai, shi zai wannan? Min babi tawadu. Yana cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Ka san annabawa gaba ɗaya da Allah ya koro sunanakin su, ya ce fa bi udahum iktadi. Da irin wannan shari'a kai ba kai koyi ya kai Annabi Muhammad. Annabi Yunus shine kawai a wani wuri, a wani bigire, Allah ya ce ma annabi wala takun ka sahibil huti, kada ka zama irin shi. Kaji ko? A wannan part ne kawai, ba sauran halayyar shi da nasarar da ya samu ba. Yasa idan na zo na doki wala takun ka sahibil huti kawai, na ce Allah ya ce annabi kar ya zama irin Annabi Yunus, na yi adalci? To amma duk da haka ya ce la tufaddiluni ala Yunus, karantar da mu fa in cin Annabi Muhammadu.
Thanks for the definition, Isaac.